Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Dr. Zainab ta girgiza kai ta ce, "To ki yi haƙuri, ki kuma daure ki cire wannan damuwan domin kada a yi biyu babu. Kin samu asmarki ta rabu da tashi, to don Allah ki cire damuwa don kada ki gayyato ta, don kin fi kowa sanin asmarki ta sha bamban da ta sauran mutane. Ɓacin rai da tashin hankali ya fi tayar miki da ita fiye da sauran dalilan tashin nata, don haka ki kiyaye, Allah kuma zai ba ta lafiya." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Cikin murmushi ta ce, "To dokta, na gode sosai da shawararki, zan kiyaye." Gaba ɗaya suka yi dariya, daga nan hira suka ci gaba da yi wanda ya yi sanadiyar ɗaukewar damuwar Dr. Samiha, ta manta da damuwarta. Ta yi taɓarzar dariya. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Dr. Samiha take son Dr. Zainab kenan, ta kuma maida ta aminiyarta wacce ba za ta iya ɓoye mata sirrinta ba saboda iya ɓacin ran da take ciki. Matuƙar Dr. Zainab za ta zauna kusa da ita, to takan fatattaki duk wani ɓacin ran nata. Ƙarfe 5 na yamma, Ihsan ta gama karatunta na ranar. Tana bayan mota, Ado direba yana tuƙa ta domin kai ta gida. Amma har zuwa lokacin zuciyar Ihsan cike take da tunanin dalilin da ya sa Najuwa bata tafi makaranta ba. Duk da tunaninta ya fi karkata ne da cewa ko jikin Barira ne ya tashi. Wata zuciyar kuma tana gaya mata cewa amma zuwa yanzu ya kamata a ce Barira ta samu sauƙin da ya kamata a ce Najuwa ta dawo gida ta kuma ci gaba da al'amuran karatunta. Rashin samun natsuwanta ya sa ta ɗan kalli Ado ta ce, "Don Allah Ado, mu wuce can gidan hayan Momi na Fage, ina son duba Najuwa ne." Ya amsa da sauri, "To babu damuwa." Cikin ƙanƙanin lokaci Ado ya tsaye da motarsa a ƙofar gidan. Ihsan ta fito sannu akan hankali ta shiga gidan. Tun daga zauren gidan ta fara jin hayaniya da surutai masu ƙarfi, alamar faɗa ake yi a gidan. Da sauri ta ƙarasa shiga cikin gidan, mamaki ne ya rufe ta a lokacin da ta hango duk mutan gidan ne suke ta hargowa. Barira da Najuwa a tsakiya suna maganganu, Barira har da tattare zani. Najuwa ta ci ɗamara da ɗan kwalinta a ƙugunta tana ta zage-zage. Haushi da takaici ya kama Ihsan. Wa zai dubi Barira ya ce wai ba ta da lafiya? Haka zalika Ihsan ba ta taɓa sanin haka Najuwa da uwarta suke da masifa ba. Faɗa sai ka ce wasu karnuka. Hansa'u ce ta fara hango Ihsan, don haka ta tsagaita da faɗan da take yi. Gabanta kuma ya faɗi domin Ihsan ta ji ta kuma ga zage-zagen da take makanwan mahaifiyarta wato Barira. Sai nan da nan Barira ta ce, "Ihsan, barka da zuwa." Daga nan dukkaninsu suka juyo gami da yin tsit tamkar ruwa ya ci su. A kunyace Barira ta saki zaninta mai ciwo na faɗa.
A yayin da Najuwa ita ma ta kwance ɗamaran da ta yi, ta maida ɗan kwalinta a kanta cikin kunya. Safara ce ta dubi Ihsan ta ce mata, "Don Allah Ihsan ki yi haƙuri, haƙiƙa mun san babu daɗi kuma ba mu kyauta ba da muka wulaƙanta irnanki a matsayinta na ƙanwar mahaifiyar Momi, kuma a idonki aka yi. Amma muna so ki sani duk abin da kika gani Barira ce ta jawo ba wani ba. Amma don Allah kada ki gaya wa Hajiya, don ba za mu ji daɗi ba a ce muna haya a gidanta mun kuma wulaƙanta mata ‘yar uwa." A cikin matuƙar ɗaurewar kai da rashin sanin inda maganar ta dosa ta dubi Safara ta ce, "Wace ce ƙanwar mahaifiyar Momin?" Hansa'u ta ce gami da nuna Barira, "Ga ta nan." Barira ta yi turus a tsaye cike da kunya. Ihsan ta dawo da kallonta gare su ta ce, "Barira ba ƙanwar mahaifiyar Momi ba ce, ba su da wata alaƙa ta jini da Barira, illa iyaka taimako da taimata kamar yadda ta saba." Gaba ɗayansu suka saka salati suna kallon Barira wacce matsananciyar kunya ta dirar mata a fuska. Ihsan ta ci gaba da cewa, "Ba kuma na gaya muku haka ba ne saboda tozarci a gare ta, a'a, sai dan na ƙara wa mahaifiyarta martaba, domin ƙimarta ya wuce a ce ƙanwar mahaifiyarta ce a gidan haya, bayan tana da rufin asirinta. Haka zalika kuma saboda a duniya na tsani ƙarya, meye amfanin yin wannan ƙaryan?" Hansa'u ta ce, "Babu amfani, ko kuma mu ce muna jin ta yi haka ne saboda ta samu kima a wajenmu. Ta kuma yi sa'a ta samu, domin muna bauta mata, mun kuma maida ta babba gare mu, don haka muke kai mata kukanmu kullum, haka kuma muke faɗi mata damuwarmu. Shine ta yi amfani da wannan damar ta shiga cikinmu ta yi ta haɗa mu fitina da juna, ba ma zama inuwa ɗaya. Ta je gun wannan ta ce kaza, ta je gun wancan ta ce kaza, ba mu gane haɗa mu take yi ba, ba mu gane gulma gare ta ba, sai yau da dubunta ta cika. Muka kira ta muna ƴar ƙure, shine ta maida abin da ta faɗa, don ta san ba ta da gaskiya. Kai, ba dai a ji daɗi ba wallahi, girma ya faɗi, wai raƙumi ya zub da ruwan awaki." Haushi ya ƙara kama Ihsan, dama haka Barira take, sam ba za ta iya tsayawa ta ƙara jin abin da ya fi wannan wanda ta ji ba, don haka ta ɓalle jakarta ta fito da sabuwar wayar Najuwa ta matsa inda take kanta a ƙasa ta kamo hannunta ta ɗora mata wayar ta ce, "Gashi nan in ji Momi, makaranta kuma za a fara gwaji nan da kwana 3 insha Allahu." Daga nan bata jira amsar ta ba don ta ga bata da alamar yin magana, ta fita ranta a ɓace. Hakika bata ji daɗin abin da ta gani ba, bata kuma san Barira da Najuwa haka suke da faɗa ba, kamar wasu karnuka, domin ta tsani mutum mafaɗaci a rayuwanta. Tana fita su Safara suka kwashe da dariya har suna buga ƙafa suna nuna Barira. "Kai, amma wannan kwandawari yake, bara gurbi yau ya fashe. Kai Barira, amma kin cuce mu da wanke-wanken da muka yi miki." Indodo ta ce, "Ni kam ban yafe ba wankin da kika dinga jibga mini, za kuma ki ga wulaƙanci a gidan nan." A zahiri kunya ta yi tasiri akan Barira, domin duka maganganun wulaƙancin da suka yi mata ta kasa ɗaga kai ballantana ta mayar musu. Najuwa ta ja hannunta suka koma ɓangaren su, kunya kamar ƙasa ta buɗe su wuce ciki. A ɗakin ma Barira sai dai ta kai gwauro ta kai mari, a yayin da Najuwa ta sami gefe ta zauna gami da jefar da wayarta a ƙasa. Ta samu Barira ido tana sintiri a tsakar falon. Najuwa ta ce cikin fusata, "Allah inna ban san Ihsan ba ta da mutunci ba sai yau, ko menene idan har tana da kirki, tunda ta fahimci inda maganar ta dosa ai bai kamata ta ƙaryata ki ba a gaban su Safara, ya dace ta rufa miki asiri, ko da za ta yi wannan wulaƙancin sai ta bari mu keɓe gefe. A gaskiya yau ita ce rana ta farko da na ji na tsani Ihsan." Barira ta juyo a ƙufulce ta ce, "Kin tsane ta ko na tsane ta? Ta wulaƙanta ni, ta wargaza min shiri, ta sa zan dinga fuskantar wulaƙanci daga su Hansa'u, domin na san tunda suka san ban da komai da Samiha wulaƙanci sai wanda suka zaɓa za su yi mini. Haka zalika ba zan ƙara shan ruwa a gidan nan ba." Najuwa ta ce, "Haba inna, akwai wanda ya isa ya hana ki shan ruwa a gidan nan ne? Bayan ke ma masifaffiyar kanki ne.
Ai gara maye ya saka ka a gaba akan ke ki sa mutum a gaba. Ki fito musu da ainihin kalarki ne kawai. Duk wacce ta yaɓa miki magana ki fasa bakinta har sai yayi jini. Bayan haka ma mu da muke da Alhaji Ma'aruf a hannu, gidan ba a cikin dukiyarsa aka saya ba, haba inna. Barira ta yi dariya, ɓacin ranta ya kau. Ƙwarai Najuwa, ba a nuna min hannu a maida ba tare da na karya shi ba, don haka mu zuba da su. Haka zalika Alhaji Ma'aruf yana hannunmu ne, gida ma muna iya sawa ya canza mana wani. Ihsan ko da uwarta mun ƙara saka ƙafar wando ɗaya da su kenan. Kin kuma dawo kenan, ba za ki ƙara komawa wannan gidan ba sai a sunan matar gida. Gaba ɗaya suka saka dariya. Najuwa ta ɗauko waya. Kin ga banzan wayar da ta siyo mini, wai wanda yake riƙe bibi ne za a wani bashi Samson. Ni ai na wuce nan yanzu, babban harka nake, Alhaji Ma'aruf ya tsaya mini. Ƙwarai kuwa Najuwa, suka ƙara fashewa da dariya. Ƙarfe 7:15 na dare, bayan su Dr. Samiha sun kammala cin abincin dare, gaba ɗaya suka dawo falon Dr. Samiha suka zauna. Har zuwa lokacin Ihsan tana cikin ɓacin rai. Dr. Samiha ta ɗan dube ta ce, "Ihsan, tunda na dawo nake ganin alamar damuwa a fuskarki." A daidai lokacin Alhaji Ma'aruf ya shigo falon cikin shirinsa tsaf na fita. "Allah momi, na ji wace da Barira suka ɓata min rai." Jin haka ya sa Alhaji Ma'aruf ya nemi kujera ya zauna yana daddanna wayarsa, alamar wai bai damu da maganar da suke yi ba. Bayan maganar ce ta sa shi ya fasa fitan ya zauna. Dr. Samiha ta ɗan muskuta, "Kamar yaya, me suka yi miki kuma? A ina kika haɗu da su?" Ihsan ta ɗan taɓe bakinta ta ce, "Da na ga Najuwa bata je makaranta ba ne, shine da aka tashi na sa Ado ya kai ni gidan." Ta dubi Dr. Samiha ta ce, "Idan kin san abin da ya fi lafiya, wallahi momi, to Barira ta same ta, lafiya ƙalau take, ta warke, babu alamar ciwo a gare ta. Hasali ma momi, tararwa na yi ana ta faɗa da ita da Najuwa da sauran 'yan hayan gidan, sauran kaɗan su fara dambe sai ga shigowa ta." Nan da nan hankalin Dr. Samiha ya tashi, faɗa da Barira a kan me? Sannan akan hankali Ihsan ta gaya mata duk abin da ta ji da kuma wadda ta gani. Ta ƙara da cewa, "Haushi na ɗaya ne da ta yi ƙaryar cewa wai ita ƙanwar mahaifiyarki ne, domin wani sai ya zage ki ya ce kina da hali amma ƙanwar mahaifiyarki a gidan haya kika ije ta, kuma ni ban ga amfanin wannan ƙaryar ba momi." Ita ma Dr. Samiha bata ji daɗi ba, amma ta fi jin haushin yadda Barira da girmanta da komai ta zubar da mutuncinta take gulma tare da faɗa da masu haya. Saboda lalacewa bayan ta fifita ta a kansu, ta gwada mata tana da daraja a gunta. To me zai kai ta wofintar da darajar da ta bata har kuma ta je tana ƙaryar alaƙarsu? Ba su kyauta ba Ihsan, ni ma kuma ban ji daɗi ba wallahi. Ita kuma Najuwa goben nan za ta dawo. Alhaji Ma'aruf ya ajiye numfashi a hankali ya dube su ya ce, "Ta dawo nan gidan akan me?" Dr. Samiha ta yi saurin kallonsa ta ce, "Saboda Barira ta warke, kuma ni ban ba ta tarbiyyar faɗa ba. Kaga kenan zamanta da Barira ne ya koya mata, to gara ta dawo gidan nan haka ya isa." Ya jinjina kai, "Lallai Samiha akwai ki da ƙarfin hali. Me kike tsammani ne? Wai dan kin kula da Najuwa, kin ba ta tarbiyya da ilimi, kin wadata ta da komai, kina tsammanin hakan zai sa ki ɗauke sunan mahaifiyarta? Ina son ki farka daga barcin da kike yi. Ki sani ko da Barira ba ta taɓa tsinana wa Najuwa komai ba a duniya, to ita kaɗai ce za ta iya amsa sunan mahaifiyarta. Don haka ban ga dalilin da zai sa ki dinga ƙoƙarin raba 'ya da uwarta ba. Tsawon wannan shekarun ya kamata a ce ki cire son rai, ki bar Barira ta samu kyakkyawar alaƙa da 'yarta, don ba ke kika haifan mata ita ba." Ƙwarai matuƙa da gaske Dr. Samiha ta gigita da kalaman Alhaji Ma'aruf. Zufa ya lulluɓe ta, ta ɗago tana kallonsa a sanye ta ce, "A da ni ko kallon 'yar da na haifa nake yi wa Najuwa. A kullum kuma ina addu'ar Allah ya sa Najuwa ta dinga kallo na a matsayin ina yi mata son ‘ya ne ba in riƙo ba. To amma na gode da ka farkar da ni daga barcin da nake yi, tun da kai ma da ka san irin ɗawainiyar da hidimar da na yi wa Najuwa.
Ka furta cewa ba zan taɓa amsa sunan mahaifiyarta ba, to ina kuma ga sauran mutane waɗanda ganinta kawai suke cikin kyakkyawar kama, ba su san faɗi tashin da nake yi wajen adana mata rayuwarta ba. Amma na gode Allah da nake tunanin ita ma Najuwa ko da bata kira ni da sunan mahaifiyarta ba, to ta ɗan san min kaɗan daga cikin matsayin mahaifiyarta ta. Gobe kuma da ikon Allah zan je da kaina na ɗauko ta. To ba da yawuna ba, ba kuma da izinina ba, ya faɗa a fusace cikin dakewar murya. Dr. Samiha ta ƙara zuba masa ido ta ce, Baban Ihsan, saboda menene zaka faɗa haka? Alhaji Ma'aruf ya miƙe fuska tamke ya ce yana mai kallonta, ba dole ne ki ji dalilin ba, amma ina son ki sani duk wani dalili na zai kasance mai ƙarfi ne, mai kuma ma'ana, kuma daga yau ina son Najuwa ta ci gaba da zama tare da mahaifiyarta. Yana gama faɗin hakan bai saurari komai daga gare ta ba, ya sa kansa ya fice. A yayin da daga Hajiya Samiha har Ihsan suka bi shi da kallon mamaki, har ya ɓace ganinsu. Sa'an nan Ihsan ta ce, Momi, ko shi ma ya ji haushin abin da suka aikata ne ya sa ya faɗi hakan. A sanyaye ta girgiza mata kai ta ce cike da damuwa, ba na tsammanin hakan ne Ihsan, domin idan hakan ne ina ganin ya dace ya yi min magana mai daɗi ne yadda zan fahimce shi. Ba ya danƙaro min irin waɗannan maganganun ba, har yana goranta min akan ni ba ni na haifi Najuwa ba, bayan duk abin da wata uwar kirki za ta yi wa ‘yarta shi nake yi mata. Ihsan ta jinjina kai ta ce, haka ne momi, amma ina ganin shi ma ya yi mamakin maganar ta wannan sigar ce. Zama da Najuwa ya fara fitar miki a rai. Amma don Allah momi ki lallashe shi Najuwa ta dawo gidan nan saboda na yi matuƙar shakuwa da ita. Ba sai na gaya miki ba momi, ina kallon Najuwa a matsayin ‘yar uwata ce. Ke ma kin daɗe da sanin hakan, kuma ban ga dalilin da Abba zai yanke wannan hukuncin ba, ba tare da ya dubi irin abin da rashin ta a gidan nan zai iya haifarwa a gare mu ba. Hajiya Samiha ta numfasa gami da rintse idanuwanta cike da tsantsar damuwa. Ihsan, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin ganin abin da abbanki ya faɗa bai tabbata ba. Domin yin hakan akwai cutarwa a gare mu da ita kanta Najuwan. Ihsan ta koma ta kwantar da bayanta akan kujera. Tana cike da dana sani domin tana tunanin hakan ne ya janyo abin da ya faru a yanzu. Ita kanta Hajiya Samiha ta faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Hakan ya sa ta ci gaba da zaman jiran dawowar Alhaji Ma'aruf domin su yi magana ta fahimta. Don a tunaninta ta san ba zai daɗe ba. Amma har barci ya ci ƙarfin Ihsan ta tashi ta shige ɗakinta ta kwanta. Alhaji Ma'aruf bai shigo ba. Haka ta ci gaba da zama ita kaɗai a falon. Abu ɗaya ya ƙara dasa ma Hajiya Samiha ɓacin rai shine ganin har ƙarfe 11 Alhaji Ma'aruf bai shigo ba. Amma abin da bata sani ba shine mijinta amintaccenta yana can tare da ‘yarta Najuwa suna shan soyayyarsu tamkar za su mai da junansu ciki. Ba shi ya dawo gidan nan ba sai ƙarfe 12:02 na dare. Amma har zuwa lokacin Hajiya Samiha tana zaune a falon ko gyangyaɗi ya ƙi ɗaukanta. Yana shigowa ya kulle ƙofar. Idanta na kansa bata tanka masa ba har ya zo kusa da ita yana kallonta. Baki yi barci ba ne? Ta yi masa wani irin kallo ranta a ɓace ta ce, ban yi ba, saboda ina buƙatar yin maganganu masu muhimmanci da kai. Ya ɗan dubi agogo ya ce, to a yi haƙuri zuwa safe saboda na gaji da yawa. A ƙufulce ta ce, eh, ai ya zama dole ka gaji tunda kana can wajen da ranka yake so, kana kuma yin abin da kake so ka kuma ga dama. Amma ina son ka sani ba zan iya ɗaukan irin wannan kaiwa daren da kake yi ba saboda ba kimar ka bace. Duk wani magidancin ƙwarai ƙarfe 8 yana gidansa, amma kai sai ƙarfe 8 ɗin ma kake sa kai ka fice daga gidanka, ka kuma dawo ƙarfe 12 na dare. Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu cikin ɗaurewar fuska ya ce da ita, kina zargina kenan? Ta amsa a gaggauce, ƙwarai kuwa, domin an ce mai hali ai baya barin halinsa. Ya jinjina kai ya ce, to da kyau Samiha, amma sai dai ki sani zarginki ba shi zai sa na daina yin wani aiki na da ya zo gabana ba, komai rana komai dare, domin ina son ki sani neman arzikina shine a gabana, ba abin da kike tunani ba.
Kuma kin yi matuƙar bani mamaki da ya kasance kin daina yarda da ni gaba ɗaya. Na kuma ɗauka kin yarda da tuban da na yi a baya, amma babu komai, Allah ya san komai. Yana gama faɗin hakan ya juya a fusace ya shige ɗakinsa. A yayin da Dr. Samiha ta bi bayansa da kallo, jikinta ya yi matuƙar yin sanyi. Haka nan ta samu kanta da jin bata kyauta masa ba akan zargin da take wa mijin nata, domin kalamansa ya sanyayar mata da jiki, ya kuma ɗora mata jin ta yarda da gaskiyarsa da kuma kore zarginsa a ranta. A hankali ta tashi ta nufi ɗakinsa ta tadda shi har ya kammala shirin kwanciyarsa zai kwanta. Ta yi sallama ta shiga ba tare da ta jira ya amsa mata ba. Ta shiga, ta samu gefen gado ta zauna ya juya mata baya. Ta ɗanyi gyaran murya ta ce, "Ko baka saurare ni ba a wannan lokacin, to ka daure ka karɓi ban haƙuri na saboda na samu natsuwa, domin bana so na kwanta kana fushi da ni. Don Allah ka yi haƙuri da irin maganganun da na gaya maka a yanzu, babu zarginka ko ƙwayan zarra a zuciyata, don Allah ka yafe min." Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita, a hankali ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Na ji daɗin jin kin gane kuskurenki, na kuma yafe miki. Ina kuma roƙonki da ki daure ki cire zargin da kike yi mini a ranki, domin ba gaskiya ba ne, amma ina son ki sani, kamar yadda kika furta a baya, da na yi zina, kin amince mun na ƙara aure, to a duk lokacin da na ji shaiɗan ya kwaɗaita min yin zina, zan ƙoƙarta na ga na ƙara auren, domin tsira da zinar da kuma tabbatar da maganarki." Duk da ba cewa ya yi zai ƙara auren ba, amma sai da gabanta ya mummunar faɗuwa, ta yi saurin juyowa da sauri suka haɗa idanuwa ta ce, "Daga zinar har auren Allah ma zai kiyaye, domin komai dannewa ta na san dukkaninsu fitina ce a gare ni, sai dai idan zaɓi za a bani, ni zan iya jurewa na zaɓi ka ƙara auren, duk da na san masifa da uƙubar da zan shiga ba kaɗan ba ce." Murmushi kawai yayi ya ce da ita, "Samiha kenan, ina son dai a kullum ki rinka sawa a ranki komai lokaci ne da kuma ƙaddara, ki kuma ƙara sawa a ranki cewa babu mai tsallake ƙaddarar Ubangiji, kuma komai yana tafiya ne da irin ƙaddarar rayuwar mutum. Ki kuma sani abin da kike ganin ba zai iya yiwuwa ba, to zai iya yiwuwa a kanki, a kaina, a kan kowa ma. Don haka ki zama mai danne zuciyarki da kuma haƙura akan komai wanda zai gitto a rayuwanki." Maganganun Alhaji Ma'aruf sun ƙara sanyayar da jikinta matuƙa ƙwarai da gaske, duk da bata san dalilin maganganun ba da kuma inda ya dosa. To ta ɗau maganganun nasa a matsayin nasiha sun kuma ratsar zuciyarta. A hankali ta ce, "Na gode da nasiharka sosai ƙwarai da gaske, Allah ya bar mu tare." Cikin yarda da aminci ya kaɗa kai ya ce da ita amin. Ta ɗan rausayar da kanta ta ce, "Sai maganar da nake son mu yi game da Najuwa." Ya dube ta sosai ya ce, "A yi min haƙuri kamar yadda na faɗa tun farko ba zan iya yin wata magana a daren nan ba, domin na gaji, a taimaka a yi min uzuri." Ta kaɗa kanta ta ce, "To sai zuwa gobe, yauwa Allah ya ba mu alheri." Ta ce amin lokaci ɗaya tana mai buɗe ƙofar ta fita. Tana fita ya rufe idanuwansa sosai ya buɗe. Ya ƙosa dama ta fitan domin yana kwaɗayin ya ƙara jin muryar Najuwarsa, wacce sonta ke azazzalarsa a ransa, tamkar ita kaɗai ce mace a duniya. Ya rasa gane irin wannan son da ya wayi gari yana yi wa Najuwa tamkar wani sihiri. A duk lokacin da ya ganta ji yake kamar babu wata mace a duniya sai ita. Duk abin da yake yi, Najuwa tana cikin ransa, domin son da yake yi wa Najuwa a halin yanzu ya ninka son da yake yi wa matarsa wato Dr. Samiha. Abin da ya fi komai ba shi mamaki kenan domin ya ɗauka daga Samiha ba zai ƙara samun wata mace da zai yi mata ko da rabin son da ya yi wa Dr. Samiha ba. Sai gashi a yau ya wayi gari yana son watan Samiha fiye ma da yadda yake son Samihar. A hankali ya ɗauko wayarsa ya danna lambar Najuwa, sunanta da hotonta mai kyau ya fito a allon wayarsa. Lokaci ɗaya ya sa wayar a kunnensa har zuwa lokacin da ta ɗauka suka fara duniyar hirarsu. Lokaci ɗaya ya sa wayar a kunnensa har zuwa lokacin da ta ɗauka suka fara duniyar hirar soyayyarsu. To.
To masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu sannu akan hankali cikin wannan littafi domin jin yadda labarin zai kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwan Bacci tare da Muhammad Rabiu Abuja. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.